أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddar saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna roƙonsa Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, kuma Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take ya Ubangiji, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take ya Ubangiji, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje, ba za mu gushe ba muna kira, muna faɗakarwa, muna jan hankali dangane da lamarin addininmu. Wannan kuma umarni ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da yaƙar miyagun abubuwa da ake sawa da sunan addini. Munkari kenan, abin da shari'a bata san shi ba. Shi ma'arufi shari'a ta sani. Al-ma'arufu ma kana fi shar'i ma'rufan. An gane, al-ma'rufu ma kana fi shar'i ma'rufan, wal munkaru ma kana fi shar'i munkaran. Abin da yake a shari'a ba a san shi ba, bid'a kenan, bata, kirkire, kage. Abun kuma da yake na ma'arufi sunna kenan. Yan uwa, a gurguje, akwai abubuwa da wayannan mutanen suke yi ga dukkanin mai hankali da nutsuwa da sanin ya kamata, mai nufin Allah ya san barna ne, ya san bata ne, ya san iskanci ne, sai dai kawai ɗan tamore, maki Allah, maki addini, wanda ba musulunci ne a gabansa ba, wani abu yake daban, shi ne zai rufe ido ya ce wannan abin daidai ne, ko ya ce wannan abin san manzan Allah ne, ko ya ce wannan abin addini ne. To irin wa'annan ba mu buƙatar gamsar da su, don ba su gamsu ba. Muna so ne al'umma na Allah su fahimce mu. Muna so ne masoya manzan Allah na gaskiya su fahimce mu. Muna so ne masoya Allah na gaskiya su saurari abin da muke faɗi. Wayannan bayan Allah sun ƙirƙiro abubuwa cikin addini, kuma ƙa'ida ce duk lokacin da ka ƙirƙiro wani abu, to kai baki saka masa iyaka ba. Awon igiya ne, ɗirkaniya ne kawai. Haka bid'a take, haka bid'a take, saboda ba ta da limit. Duk kuma abu na shari'ar Allah, duk abu na shari'ar Allah zaka ga yana da limit. Kuma in aka yi wani abu na ɓata ko na ɓaci ko na saɓan Allah ko na iskanci a ciki, ba wanda Allah zai kama, saboda asalin abin Allah ne ya umarni da shi. Amma in ka ƙirƙiro abu, ba Allah ne ya sa ka ba, kai ne ka sa kanka. To duk wani wanda ya zo ya iskanci cikin abin nan, duk wani wanda ya zo ya yi lalata cikin abin nan, duk wani wanda ya zo ya yi alfasha cikin abin nan, kai Allah zai kama, kai Allah zai kama. Saboda asali daman ai Allah bai sa ka ba, asali ma Allah ai bai sa ka ba. Muƙaddara yanzu cakuduwa da ake maza da mata, ake batsa, ake iskanci a wajen maulidi. Wallahi waɗanda suka ƙirƙiro maulidin Allah zai kama, waɗanda suka sunnanta maulidin Allah zai kama. Saboda asali ba shari'a ce ta umarni da shi ba, shi yasa ba shi da limitation. Ita shari'a in ta ce kaza, to tana ba da limitation na abubuwan, ce kaza za a yi, Banda kaza, ba za a yi kaza ba, bai dace a yi kaza ba, yanda za a yi kaza ga gwargwadon yanda za a yi shi, ga kuma a inda za a yi shi, ga lokacin da za a yi shi. Abin shari'a kenan. Amma abu ba na shari'a ba, to ɗirkaniya ne, ba shi da limitation, kowa yanda ya ga dama zai yi. Kai in ka ce wane me yasa ya ƙara, sai ce to kai me yasa kai ka ƙirƙiro. Kai in ka ce wane me yasa ya ƙara, sai ce to kai ma me yasa ka ƙara kaza. Amma inda a ce na Allah ne, to Allah zai ba da iyaka ne wanda dole kowa ya tsaya a nan. Dukkanin wanda ya ƙetare kuma shari'a ba za ta zargi kowa ba, sai dai ta zarge shi, saboda ai asali ita ta yi umarni da abu. Idan kuma larura ce ta sa aka yi hakan, to shari'a tana da ƙa'ida da take cewa ad-daruratu ko ad-daruratu tubihul mahdhurat. Abin da ba za a iya kauce masa ba ya zama larura. Yanzu ala sabilil misal, aikin hajji, ai ana ɗawafi, ai ana ɗawafi. A cikin ɗawafin nan kuma kakan iya ganin namiji a nan, kakan iya ganin mace a nan. Kaga wannan larura ne. Shari'ar ita ta yi umarni da aikin hajji, ita ta yi umarni da tawafi. Wal yatawafu bil baitil atiq. Haka Allah maɗaukacin sarki ya ce, wa tayyir baiti lit ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Kaga Allah ya ambaci ɗawafi, Allah ya ce ayi ɗawafi. To sai wani abu ya zo ya faru a cikin wannan ɗawafin, larura ta kai a yi. To shari'a tana da ƙa'ida, ad-daruratu tubihul mahdhurat. Saboda ba za a iya ihtirazi da wannan abun ba, larura ne. Saboda kuma yanayin mutanen da suke wajen, mutane ne waɗanda suka bar ƙasashensu, suka bar garuruwansu, suka biya kuɗin mota, waɗansu kuɗin jirgi, waɗansu suka tafi a ƙasa, waɗansu suka hau raƙumi, waɗansu suka hau dawakai, saboda imani ya ja su zuwa ga su sauke farali. A wannan lokacin tunanin Allah suke, ba sa tunanin wani abu da ke gefensu. A wannan lokacin tsoron Allah ne yake baibaye su, yake kewaye su, ba sa tunanin. Mun gane? To shi yasa duk abin da zai faru a wannan yanayi, Allah ya san zai faru, ya san jama'ar da suke zuwa wannan waje su yi tsawafi. Allah ya san mutanen duniyar da suka cika duniya da kuma za su je wannan garin. Allah duk ya san da wannan. Kamar yadda Allah ya ce min kulli fajjin amiq, min kulli fajjin amiq, haka Allah ya ce. Allah ya san yawansu, ya san cakuduwar da za a yi, ya san adadin mutanen da za su je wannan waje. Mutane ne na duniya suke zuwa guri guda ɗaya. Kaga in wani abu ya faru na mahzur, larura ne, babu yanda za a yi, ba za a yi ihtirazi ko ba za a yi ihtirazi daga gare shi ba. Kuma Allah ya san da hakan, ya san imanin waɗanda suke zuwa wannan waje, ya san tsoron Allahnsu, sun bar ƙasashensu, sun biya kuɗin jirgi, waɗansu sun tafi a ƙasa, waɗansu sun tafi a raƙumi. Wani tunanin alfasha ba zai zo musu ba. Idan kuma kaga wani ya fita ya yi alfasha, to annadiru la yuqasu alaihi, wannan nadir ne. Wal bina'u ala al-aghlabiyya, wannan nadir ne, la yuqasu. Haka kuma Allah ya faɗi sakamakon wanda ya nufaci ilhadi. Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin. Allah ya ce duk wanda ya yi nufin ma ilhadi, ƙetare iyaka, ta'addanci, alfasha, Haka kuma Allah ya ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kaga duk Allah ya faɗi mahzurat. To idan ya afku na babin ad-darura, ba yanda za a yi, to wannan Allah ba zai zargi kowa ba. Amma kai in ka ƙirƙiro wani abu, ka ƙago wani abu, ba Allah ne ya sa ka ba, sai aka yi iskanci a wajen, kai da kai sanadiyar tattara wannan 'yan iskan, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wallahi kai da kai yunkurin tattara wannan 'yan iskan, wallahi sai Allah ya tambaye ka, kai ka buɗe ƙofar. Dan inda baka ƙirƙiro ba, da ba a yi iskancin ba. Dan inda baka fara ba, da ba za a laɓe da wannan a saɓa wa Allah ba. Amma abin da Allah ya yi umarni da shi wannan, to in wani ya je ya yi wani abu daban, to Allah shi zai kama. Allah ba zai ce wane ne ya ƙirƙiro don haka tsaya ya kama wane ba. A umarnin Allah ne. Kamar ɗawafi, Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq. Allah ya ce su yi ɗawafi. Kaga ƙarara Allah ya ambaci ɗawafi. Allah ya ce wa tayyiru baiti lit ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Da haka in aka yi ɗawafi wani abu ya shiga na mahazurat, Allah ba zai kama kowa ba. Amma in ka ƙirƙiro abu, ka zo da abu, ba Allah ne ya ce ba, ba manzan Allah ne ya ce ba, ba shari'a ce ta tsara ba, sai wani ya je ya yi iskanci a wajen, sai wani ya je ya yi lalata a wajen, to kai ne ka buɗe masa ƙofa. Don inda baka buɗe wannan ƙofar ba, da ba zai fake da wannan ƙofar ya saba wa Allah ba, kuma Allah kai zai tambaya. Saboda abun babu limitation, babu iyaka, babu tsari, saboda ba tsarin Allah ba ne. In shari'a ce, Allah yana tsarawa. Kuma abu ma mafi muni, duk iskancin da za a zo a yi a wajen maulidi, waliyai sun fara yi. Wallahi waliyai ne suka fara yi, waliyan 'yan ɗariƙa. Zan nuna wajen kuma cakuɗa maza da mata a wajen maulidi, waliyai ne suka fara, waliyai ne wallahi suka fara. Bid'a kenan ai, awon igiya ce, ɗirkaniya ce ai, ba tsari. Shari'a ce mai tsari. Ba iyaka, shari'a ce mai iyaka. Babu hudud, shari'a ce mai hudud. Babu manhiyat, shari'a ce mai manhiyat. An gane? Amma bid'a awon igiya ce kawai, ɗirkaniya ce. Shi yasa abin takaici, kamar kai kuka da sunan musulunci, wallahi kamar kai kuka. Fasikanci da sunan addini, kamar kai kuka. Lalata da sunan san manzan Allah, kamar kai kuka. Fasikanci, karuwanci da sunan addini, kamar kai kuka. Innan mutanen in muka bar su, wallahi sai sun canja manzan Allah addini. Wallahi in muka bar su, wallahi sai sun jirkitar da musuluncin in muka bar su. Ga sunan a titi, ga sunan a titi, gashi nan suna yawo. Ya kamata in ɗan haska. Kuma waliyai ne suka fara yi, waliyai ne suka fara yi, waliyai ne suka fara yi. Kuma ba tun yanzu ake wannan cakuduwan maza da mata ɗin ba, ba tun yanzu ba. Sheikh Usman bin Fodiyo ya tabbatar da aka a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Gashi zan nuna wajen, ya tabbatar da aka. In ka je cikin shafi na 104, ga abin da Sheikh Usman yake cewa dangane da wannan abin na iskancin cakuɗa maza da mata. Ya ce muna neman tsarin Allah a samu wani ya ce halali ne, wani ya ce daidai ne, wani ya ce daidai ne. Muna neman tsarin Allah wani ya buɗe baki ya kalli al'umma ya ce wannan daidai ne. Ya ce kuma haka aka saba a zamaninsa. Ashe ba tun yanzu suke yi ba, sunna ce ta magabatansu. Gashi nan Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ati, wanda Sheikh Usman bin Fodiyo shi yayi. Gashi bayan yayi magana dangane da hukuncin maulidi, ya ce fa in qulta, Cikin shafi na 104 ya ce fa in qulta, idan ka ce ma hukumu ma ya fa'alun nasu, menene hukuncin abin da mutane ke aikatawa fi shahar Rabi'il Awwal, cikin watan Rabi'il Awwal, fi yawmil maulidi, cikin ranar maulidi, ranar da aka haifi manzan Allah a wajen su kenan, shine 12 ga watan Rabi'il Awwal, aw li yawmi sabi'i min al maulidi, ko kuma rana ta bakwai, ranar suna suke cewa daga maulidi, na me midijtima'in nasi, na daga tattaruwan mutane lizikir, kawai saboda a zauna ana zikiri. Zikiri ake yi, kila karatun Qur'ani ne, kila tarihin manzan Allah ne, kila wani abu ne wanda ake yi kawai a tattaru, wa ta'ami, a tattaru a ci abinci. Yace alladhi ya'malunahu lizalika, wanda suke aikatawa domin hakan, domin haihuwan manzan Allah ko kuma bakwai ga haihuwan manzan Allah, a tattara jama'a ana zikiri ana cin abinci. Sheikh Usmanu Dan Fodiyo ya ce in ka ce menene hukuncin wannan abu, qultu, ya ce nace ni innahu bid'atun makruhatun, biɗa ce a bakkyama a bakki. Kaga in wani ya tayi sai ce to a'a, Shehu Usmanu makiyin zikiri ne, saboda ya ce minijtima'in nasi zikiri, zikiri kawai za a tattara a yi, amma ya ce biɗa ce makaruha, an kyamaci ka tattari mutane, ka tattara su, ka ce ai a zo a yi zikiri ko a zo a yi wani abu don tunawa da haihuwan manzan Allah, har ma ka manta da manzan Allah za ka tuna. Ya ce bida'a ce makaruha, amma da sharaɗi ma in khala an kulli ma'asiyati, in ya hofanta daga dukkanin wani saɓan Allah, babu cakuɗa maza da mata, babu haɗuwa a yi shaye-shaye, babu haɗuwa a yi fasikanci, a yi fajirci, da sharaɗin hakan zai zamanto bida'a makaruha. Sai ce waƙila, wannan sigatu tamrid ne, waƙila aka ce wa ya ce oho, inna sawaba, cewa daidai waɗansu suka ce anna amalal maulidi sharifin nabawi, lallai aikata maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama min al-bid'i al-hasanati al-mandubati, wai waɗansu suka ce yana daga cikin bid'o'i masu kyau, idza khala an kulli ma'asiyatin, shi ma in babu saban Allah. Sai ya ce wa amma ma ya atadu nasu fi hada zamani fi zalika, ya ce amma abin da mutane suka saba cikin zamaninmu wannan, har shi ma Shehu Usmanu tun a zamaninsa ake iskancin nan, an riga an saba tun lokacin Shehu Usmanu ake iskancin nan na cakuɗa maza da mata, min ikhtilatir rijali bin nisa'i, na daga cakuɗuwan maza da mata. Wannan cakuɗa maza da matan zan nuna muku waliyai ne suke yi, waliyan 'yan ɗariƙa ne. Kaga ya ce abin da aka saba cikin zamaninsa wannan na daga cakuɗa maza da mata, ya ce fa ma'azallah, ya ce muna neman tsarin Allah an ya ƙula ahadun bi jawazihi, ya ce wani ya ce halali ne. Kaga wannan min ikhtilatir rijali bin nisa'i ɗin nan, tsa'in nuna ma inda aka same shi walihi yana yi, waliyai dai waɗanda da su ake koyi, tsa'in nuna ma inda walihi yake yi min ikhtilatir rijali bin nisa'i ɗin nan. Tsaya ka gan shi cikin littafin Shehu Ibrahim, min ikhtilatir rijali bin nisa'i ɗin nan, to gashi cikin Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abil Abbas gashi. Kaga min ikhtilatir rijali bin nisa'i nan, tsaya ka gan shi cikin littafin Shehu Ibrahim Inyasi, walihi ne yake ikhtilatur rijali bin nisa'i. Kaga ai da su suke koyi. Gashi Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abil Abbasi, wanda Shehu Ibrahim ne yayi, in ka duba gashi shafi na 20, 120, afwan, 120 gashi. Yace sun maƙala wa akhbarani shaykhuna ash-Shanawi, ya ce shehin mu ash-Shanawi ya ban labari anna shakhsan, cewa wani mutum an kara hudura maulidi Sayyidi Ahmad al-Badawi, wani mutum yayi inkari Na halattar maulidin Ahmadul Badawi. Yayi inkari, ya ce a daina halatta, a daina zuwa, wanda a wajen su yi wa waliyai inkari kafirci ne. Kafirci ne yi wa waliyi inkari a wajen su kafirci ne. Yace to wani mutum yayi inkarin halattar maulidin Sayyidi Ahmad al-Badawi. Da ya inkari, me ya faru? Fasuli ba imanuhu, sai aka cire masa imani, aka yi masa salbu daga cewa a daina zuwa inda yake cakuɗa maza da mata da sunan maulidi. Shehu Ibrahim cikin shafi na 121 ce: falam takun sha'aratun minhu tahinnu ilal Islami. Daidai da silin gashi baya koma zuwa musulunci, an cire masa imani dan ya ce a daina zuwa inda ake cakuɗa maza da mata. Fastaghasa bi Sayyidi Ahmad, sai ya nemi agajin shi Sayyidi Ahmad ɗin nan. Faqala, sai shi Sayyidi Ahmad ya ce: bi sharti Allah ta'uda, da sharaɗin bu za ka ƙara ba. Faqala na'am, sai ya ce eh, bu zai ƙara ba, ya yadda. Faradda alayhi thawba imanihi, sai ya mayan masa da tufafi na imanin nasa. Thumma qala, sa'an nan ya ce masa: ma za tunkiru? Yace menene kake inkari? Qala, sai ya ce: ikhtilatur rijali bin nisa'i. Yace cakuɗa maza da mata. Kaga wannan ikhtilatur rijali bin nisa'i ɗin nan da yake cikin wannan littafin na Shehu Ibrahim, wannan na Shehu Usmanu, yake cewa wa amma ma ya'tadu nasu fi hadha zamani fi zalika. Yace wa amma ma ya'tadu nasu fi hadha zamani fi zalika. Yace amma abin da mutane suka saba cikin haka, cikin wanga zamani, min ikhtilatir rijali bin nisa'i, na cakuɗa maza da mata. Yace fa ma'adallah, muna neman tsarin Allah, an ya kula ahadun bi jawazihi. To tsaya ka ji, waliyi ne yake yi. Waliyin ya ce wadda wancan muridin da ya ce a daina zuwa: ma za tunkiru, me kake musu, me kake inkari? Qala, ya ce ikhtilatur rijali bin nisa'i, cakuduwar maza da mata nake inkari wajen maulidin nasa kenan. Faƙala Sayyidi Ahmad, sai shi Sayyidi Ahmad ya ce: zalika waqi'un fi tawafi, ai hakan yana afkuwa cikin tawafi. Walam yamna min wa ahadun, wani kuma bai hana cakuɗa maza da mata a wajen ɗawafi ba. Kaga ya ce wannan yana afkuwa a cikin ɗawafi, ana cakuɗa maza da mata. Yace kuma ba wanda ya hana. Tambaya a nan shine, da Allah waye umarni da ɗawafi? Allah. Waye umarni da maulidi? Sai dai kun zo ku gaya mana. Amma ɗawafi Allah ne ya ce wal yatawafu bil baitil atiq. Allah ne ya ce wa tayyir baiti lit ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Amma waye umarni da maulidi? Sai kun zo kwa yi mana bayani. Sai kun zo kwa yi mana bayani. Waye mana umarni da maulidi? In kun zo kwa yi bayani. Wai hujjarsa shine ana yi a ɗawafi, tunda ana cakuduwa maza da mata a ɗawafi, to shi ma nan za a iya yi. Shi ma nan za a iya yi. Shi ma nan za a iya yi, saboda ana yi a ɗawafi. To nan akwai karatuttuka kamar haka cikin abin da na karantu. Na farko, ƙiyasi da ya yi na abin da Allah ne ya umarni da shi da abin da su ne suka ƙirƙiro, ya ƙiyasta kuma ya ba su hukunci ɗaya na abin da ake a wajen. Abu na farko kenan. Abu na biyu cikin wannan karatun, wannan mutumin da yake cakuɗa maza da mata, ko ka ce wannan Sayyidi Ahmad al-Badawi waliyi ne da yake iskancin cakuɗa maza da mata a wajen maulidinsa. Wani ya ce a daina zuwa, ya yi inkari, ya ce a daina zuwa. Daga inkari fa, cakuɗa maza da mata fasikanci ne, haramun ne, munkari ne. Shehu Usman ya ce fa ma'azallah An yaqula ahadun bi jawazihi. Muna neman tsarin Allah a ce wani ya ce halali ne. Kaga haramun ne, cakuɗa maza da mata haramun ne. To wanda ya zo da munkari sai wani ya yi inkari, da Allah ina za a ce an cire masa imani? Ta yaya za a ce an cire masa imani? Ai ba zai yiwu ba. Daga inkarul munkar sai a cire ma imani. Fasuliba imanuhu falam takun sha'aratun minhu tahinnu ila al-islami. Kaga inkarul munkar yayi, amma sai aka cire masa imani. Sannan da aka dawo masa da imanin nasa sai aka ce me yake inkari? Saboda inkarul munkar in kai wa waliyi kai kafiri ne a ka'idar ɗariƙa, kai kafiri ne. In waliyi yayi iskanci sai kai inkari, in waliyi yayi wani abu sai kai inkari, to kai ka kafirta. Shi yasa wannan da ya sai aka cire masa imani, aka ce za a dawo masa da shi da sharaɗin bu zai ƙara inkari ba. Sai ya ce ya yadda. Kaji fa, da sharaɗin bu zai ƙara bin umarnin manzan Allah ba, don umarnin manzan Allah ne cewa ka yi inkaril munkar. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-imani. To ga wani yayi an cire masa imani, sannan an yi da wajewa da shi, bu zai ƙara ba, ya ce ya yadda bu zai bi umarnin manzan Allah ba na inkaril munkar, sai dai ya gani ya shiru. Sai aka koma masa da imanin nasa. Bayan an koma masa da imanin nasa sai aka ce to me kake inkari? Sai ce ikhtilatur rijali bin nisa'i, cakuɗa maza da mata shi yake inkari. Sai aka bashi amsa, to ai da kaga ina cakuɗa maza da mata a wajen maulidi, zalika waqi'un fi tawafi, ai a dawafi ma ana yi. Walam yamna minhu ahadun, kuma babu wanda ya hana a cakuɗi maza da mata a dawafi. To waye umarni da dawafi? Allah ne. Wal yatawafu bil baitil atiq wa tahhir baiti lit ta'ifina wal aakifina war ruk'i sujud. A aikin hajji ake. Wa'adhin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan, haka Allah maɗaukakin sarki ya ce. Kaga wannan aikin hajji ne, Allah ne ya umarni da shi. Sa'annan yanzu dan Allah, banda fasikanci da fakewa, kai da kake maulidi, duk duniya ne suke zuwa wajen maulidin naka. Kaga kenan yana sane ke cakuɗa maza da matan, duk duniya ne suke zuwa ɗawafi, duk duniya ne suke zuwa. Kai ba za ka iya tsarkake maulidin naka gabarin cakuɗa maza da mata ba? Zai iya, shine amsar. Amma saboda iskanci ne shi yana yi, kuma an ce kai yayi ya cire imani. Amma wancan kuma duniya ce take haɗuwa, larura ce. Kuma waɗanda suke da imani a can wajen, kai in ka haɗa su da imanin waɗanda suke gurin maulidi, wallahi ba kawai shari'ar Allah adalci ba. To shi yasa mahallin shahid, kun ji abin da Sheikh Usmanu dan Fodiyo ya ce, wannan cakuɗa maza da mata da ake yi tun a zamanin sama, kai tun kafin zamanin Shehu Usmanu, ga wani walihi nan da Shehu Ibrahim ya kawo, shi ma yakan cakuɗa maza da mata a wajen maulidi. To shi yasa dai natijar karatun shine wannan iskancin da kaga ana yi, waliyai ne suka koya, waliyansu kenan, su suka koya, su suke yi. Da haka duk wanda ya zo ya yi da su ya yi koyi, duk wanda ya zo ya yi da su ya yi koyi. Kuma ƙiyasin maulidi da ɗawafi raina Allah ne, raina shari'ar Allah ne. Ka yi ƙiyasin maulidi da ɗawafi, dalilan da kuke kawowa, yau ka gaji wani dalili daban, a gobe ka ji sabo, jibi ka ji wani dabara dabara, kwatance kwatance, misali misali, har yanzu ya ƙi ƙarewa. Amma in aka ce a kawo dalilan aikin hajji, dalilan yin ɗawafi, Aya ne ƙarara a cikin Alƙur'ani, aya ne ƙarara a fili. Amma na maulidi fa sai ka yi dabara dabara, sai ka yi karo karo, sai ka yi ‘yan dabaru dabaru, sai ka ɗan ciro can, ka ciro can, ka ɗan har haɗa, sai ka haɗa da surutunka da kwatancenka da bayaninka, sai ka ce Allah ya ce ai maulidi, kuma ƙarya kake wa Allah. Jahili ƙinni shi zai ce Allah ne ya fara yi, kamar wani ubalawa ne wai Allah ne farkon ɗan biɗa. Kaji mahaukaci, Allah kake kallo ka ce masa farkon ɗan bida'a. Eh, wani ubala, wani mahaukaci, wala mahaukaci ne na ɗauke shi. Gashi tantirin jahili ƙinni murakkabi. Duk wannan abubuwan da yake karantuwa ƙarya ne aka yi cikin addini. In ka zauna ka ji, Allah, aka wani hadisi da ya ringa janyowa, iya jan bakin hadisin bai iya wani ce wannan fa a haka fa a cikin musulunci wai malami ne. Irin wa'annan dole su halakar da al'umma. Ba su karatun ba, sun naɗa kansu a malima, sun zauna banda tatsuniya ba banda suke. In ya tashi jan baki, yanda ka san kaza wa kaza, baki na jansa, shi ma yana jansa. Wai a haka suke batar da al'umma, a haka ake sauraron su. In muka bari, wallahi wayannan sai sun canja addini. Allah ya sa mu dace. Ke sa ganon ba nan zan sa ta waya ta WhatsApp da aka wa'annan waliyan su suka koyar da wannan iskancin na cakuɗa maza da mata, kuma mun nuna wajen. In wani yana da ja kuma ya haifu ganon ba nan, sai zo ya ce mana ba waliyan ba ne suka koya wannan iskancin. Shi ne kawai mu mun nuna wajen. In kuma Sayyidi Ahmad al-Badawi ba walihi ba ne, kai ta ragewa, ka zo ka ce ba waliyi ba ne. Wanda yake cakuɗa maza da mata a wajen maulidin da muka nuna, ka zo ka ce ba waliyi ba ne, ka zo ka faɗi haka. Ka zo ka ce ba waliyi ba ne shi Sayyidi Ahmad al-Badawi ɗin, ka zo ka ce ba waliyi ba ne wannan dai da yake cakuɗa maza da mata gurin maulidin nan. Da Allah ka zo ka ce ba waliyi ba ne wannan. Mu kuma mu nuna ma waliyi ne, mu kuma mu nuna ma. Mu kuma mu nuna ma, amma walihi ne, ala walihi ne. Shi yake haɗa maza da mata ya cakuɗa shi. Idan ka an ce ikhtilatu, wallahi shine dammu shay'i ila shay'i, an gane, wa dukhulu ba'dihim fi ba'd, an gane, wa dukhulu al-ba'd fi al-ba'd, shine dammu shay'i ila shay'i, shine ikhtilat. Kafaɗar ɗa namiji da kafaɗar ya mace su haɗu, a shiga juna, a cakuɗa da juna, a haɗe. Wannan shine ikhtilati. To haka yake gurin maulidinsa. Waliyi ne kuma Sayyidi Ahmad al-Badawi. Har cire imani yake in aka ce a daina zuwa gurin iskancin, sai cire imani. Wai a ɗariƙa fa kenan, ka yi inkarin munkar su cire ma imani daga cewa a daina zuwa gurin maulidinsa. Ba wai fa ya yi inkarin maulidin ba ne shi mai shi. Yanzu wanda ya inkarin maulidi a wajensu a wannan ma'aunin daman kafiri ne shi. Shi wannan fa ba asalin maulidin fa ya yi inkari ba wannan. Shi ba asalin maulidin ya yi inkari ba. In ka lura da siyakin zancen Shehu Ibrahim, shi wannan fa bai ce ma maulidin ma haramun ba ne. A'a, iskancin da ake na cakuɗa maza da mata shi ya ce a'a, a daina yi. Kaga siyakin ya nuna ya yarda da maulidin. To yanzu in ka yi inkarin iskancin da ake a wajen maulidi aka cire ma imani, to ina da in ka yi inkarin maulidin gaba ɗaya, ai kai kafiri ne dama. Kai kafiri ne dama. Na sa number waya. Waliyi ne kuma yake yi.
Waliyi ne yake, kamar yadda na faɗi, duk abin da ba Allah ne ya yi umarni da shi ba ka ƙirƙiro shi, aka zo aka yi wani iskanci a wajen, wallahi kai Allah zai kama, wallahi. Saboda kai ne sila, kai ne wasila, kai ne sababi. Duk masu kewayen nan da suka ƙirƙiro duk iskancin da aka yi a wannan wajen, wallahi su Allah zai tambaya. Duk kaɗe-kaɗe da raye-raye da murguɗe-murguɗe da iskanci waɗanda suka ƙirƙiro wannan zagayen, wallahi su Allah zai tambaya, don su suka buɗe ƙofar yi. Amma yanzu ƙaddara wanda ya je ɗawafi sai iskanci, Allah wa zai kama? Allah ba wanda zai kama, saboda ba wani ne ya ƙirƙiro ɗawafin ba, Allah ne ya shar'anta ɗawafin. Wal yatawafu bil baitil atiq. Idan kuma wani abu ya faru na cakuduwan maza da mata a cikin ɗawafi dan larura, Allah yana duba zukatan kowa. In dan larura ne ba ka da yanda za ka iya yi, Allah ya sani, shi ne ya hana cakuduwar. Sai kuma larura sai ta zo ba yanda aka iya, da haka to Allah shi zai ɗauke wannan abu, wannan zunubin shi zai yafi, saboda addinin nan nasa ne, shi ya umarnin wannan abu. Amma wanda ya ƙirƙiro aka zo aka yi, aka cakuɗa, aka yi iskanci, shi Allah zai tambaya, saboda waye ce ya ƙirƙiro, waye ce ya zo da shi, Allah bai zo da shi ba. Waye ce ya shar'anta, Allah bai shar'anta ba. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah ne yake da damar ya shar'anta abu. Allah ne yake da damar shar'anta abu. Ko wannan shine kamar yadda muka bayani ga number waya nan nasa. Da aka wannan abu na cakuduwa da ake maza da mata, waliyansu ne suka koya musu cikin maulidi, waliyansu ne suka koya musu. Kuma gashi mun nuna wajen, mun nuna wajen. Mu ba zagi, sai dai mu nuna. In kuma ka haifi ka isa ka bugo ga ba nan ka ce wannan da ya iskancin cakuɗa maza da mata, ka ce ba waliyi ba ne in ka haifu. Ko ka ce Shehu Ibrahim bai tabbatar waliyi ne ya wannan iskancin ba in ka haifu. Ko ka zo ka ƙaryata Shehu Ibrahim ka ce wannan ƙissar na cakuɗa maza da mata wajen maulidin Sayyidi Ahmad al-Badawi bata inganta ba in ka isa. Ko ka zo ka ce cakuɗa maza da mata a wajen maulidi halali ne, ka kamun dalilai in ka isa. Ganan ba na ka tsaya zagi a comment, ni ban san kana zagi ba. Kuma kada in zo in sa number waya ka tafi bayan fage kana iyu ka tara jahilai. In ka isa nan za ka zo, ga number waya nan, nan za ka zo ka bugo in baka dama na saka a sikeli na auna ka da kai da kayanka da ke kanka, ƙwaƙwalwarka na daga wahayin shaidan. Yanzu nan in wanke ma shi tatas, nan za ka bugu. Shine ka cika ɗa namiji. Amma yanzu in gama bayan na sa number waya nan ka je gefe kana hauragiya, ni ban ma san kana yi ba. Nan ne in ka zo na san ka zo, nan ne in ka zo ka faɗi na san ka faɗi, nan ne in ka zo ka faɗi nake sauraron ka, nake jin ka. Yasa ga number waya na ta WhatsApp kawai ake kira. Har yanzu fa ban ga wanda ya kira ba, har yanzu ban ga wanda ya kira ba, har yanzu ban ga wanda ya kira ba. Har yanzu ban ga wanda ya kira ba. Shi yasa wannan iskancin da kaga suna yi, shehunansu ne, waliye ne suka koya musu. Kuma ba tun yanzu ake ba, har a zamanin Shehu Usmanu ana yi. Wannan shine gashi kuma cikin littafi. Daɗin karatun sunna kenan, mun buɗo, mun nuna, mun karanto. Assalamu alaikum.
Alaikum, waye?
Salamu ala man ittaba al-huda. Tana magana da Khalifa Rabi Ahmad.
To amma dai baka yi sallama ba gaskiya.
Salam. Alaikum salam, kana magana da Khalifa Rabiu Ahmad.
To muna jin ka. Wai ana magana da Halifa Rabiu Ahmad. Muna jin ka.
Yawwa, kana tare da ni?
A muna tare da kai, ana jin ka.
Yawwa, wancan sati ko shekaran jiya ka kunna ka yi jahilci zan ce.
Wato yanzu yanda za a yi, kana ji?
Ko kuma kuskure ko kuma Tadlis, ai gun na zo.
Kana ji? A wai ma'ana kana ji?
Kake cika baki. Ai,
Saboda a yi abu bisa tsari saboda jama'a su fahimta.
ya haƙuri in magana Ai kana da dama kai ma. Bari in magana.
A zan baka kai magana, amma kana ji, baka da abin cewa a karatun yau? Ka yadda da cewa waliyin nan iskanci yayi ya cakuɗa maza da mata?
Ya kai.
Saboda kaga shi jama'a suke sauraro. Idan baka da abin cewa a ciki, to sai mu tsallaka na wani satin, ba matsala, kakka damu, zan baka dama.
Ya ka ji. Ya haƙuri. Kaga matsalar.
A'a, matsala ta kenan tsayawa akan topic. In dai wannan ai matsala ce, to kana ji, shine ai karatu. Wato kun ji yanda na ce masa, kaga bai kamata ba, so muke yi jama'a su fa'idantu. A'a, ba tsaya ka ji ba, kana ji, kafin ka yi magana akan wani sati, kana ji, ya kamata ka yi magana akan abin da mutane suka saurara. Na karanto cikin Kashiful Ilbasi. To yau wato akan sai ya kamata ka yi magana. To da haka kana ji, ka cire zancen wani sati, muna jin ka yanzu, yi magana a kai wannan waliyin ɗan iska da yake cakuɗa maza da mata wajen maulidi. To yi magana, muna jin ka.
Littafin Da'u Sunna, haka ne? Yanzu ma ka kuma buɗewa.
Eh, na buɗe.
Haka ne? Haka ne?
Haka ne.
Yauwa, ka ce in an haifu a zo a nuna maka inda Shehu Usmani ya yabi maulidi, sokan maulidi.
Ba surutu kana ji? Ba surutu ni na zo na yi anan ba, kana ji da Allah.
Ya
Na buɗo cikin Ihya'u Sunna. Shehu Usmani, kana ji, tsaya ka ji abin da ya ce, abin da na karanto. To ai ka ji illa kuma kai so kake sai ka bar kan topic, ai ba a haka. Abin da Shehu Ibrahim wannan, abin da Shehu Ibrahim ya ce, kana ji, tsaya da Allah, na fi so da ka tsaya, wallahi ina so a fahimci juna, amma da Allah da ka tsaya a bisa tsari, a yi abin da ya kamata, saboda nan jama'a suna bin mu, nan jama'a suna bin mu, kai musu adalci da Allah. Abin da yake faruwa, kana ji, abin da na karanto, Shehu Usmani yake cewa wa amma ma ya atadu nasu fi hadha zamani fi zalika min ikhtilat ar-rijali bin nisa'i fa ma'adha Allah an yaqula ahadun bi jawazihi. Yace amma abin da aka saba cikin wannan zamani cikin haka na daga cakuduwan maza da mata, yace muna neman tsarin Allah wani ya ce halali ne. Na karanto nan cikin Ihya'us Sunna, haka yake kamar yadda ka faɗi. To da na zo daidai gabar min ikhtilatir rijali bin nisa'i, kana ji, sai na ɗauko kuma Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abil Abbasi. Tsaya na maimaita ma gurin da na karanto cikin shafi na 120. Shehu Ibrahim ke cewa akhbarani shaykhuna ash-Shanawi anna shakhsan ankara hudura maulidi Sayyidi Ahmad al-Badawi. Yace lalle wani mutum yayi inkarin halattar maulidin Sayyidi Ahmad al-Badawi, yayi inkari, yace a daina zuwa. Cikin shafi na 121 sai Shehu Ibrahim yace fasuli ba imanu, kawai sai aka cire masa imani daga cewa a daina halattar wannan maulidin. Yace falam takun sha'aratun minhu tahinnu ila al-islami, daidai da silin gashi baya komawa zuwa musulunci daga cewa a daina zuwa. Sai ya ce fasta gasa bi Sayyidi Ahmad, sai istigasa ya nemi taimako da shi Sayyidi Ahmad din. Faqala, sai shi Sayyidi Ahmad ya ce bi sharti Allah ta'uda, to da sharɗin bu za ka ƙara maimaitawa ba.
Bu za ka ƙara inkarin zuwa maulidin ba. Faƙala na'am, sai ya ce e. Sai ce faradda alayhi sauba imani, sai ya koman masa da tufafi na imanin nasa. Sun maƙala, sannan ya ce masa ma za tunkiru? Ya ce me kake inkari? Ƙala, sai ce ikhtilatur rijali bin nisa, ya ce cakuɗuwan maza da mata. Faƙala Sayyidi Ahmad, sai Sayyidi Ahmad ya ce zalika waqi'un fi tawafi, zalika waqi'un fi tawafi wa lam yamna minhu ahadun. Ai wannan cakuɗa maza da mata yana afkuwa a ɗawafi kuma ba wanda ya hana. To kaga shine karatun da muka yi. Shi yasa da Allah ka tsaya ba cikin hayaniya ba. Mun karanto nan inda Shehu Ibrahim ya ce wani waliyi ya yi iskanci, ya cakuɗa maza da mata gurin maulidinsa, an ce a daina zuwa wajen saboda cakuɗa maza da mata da ake yi, ya cire wa mai shi imani. Sai kai mana bayani. Na farko, shin cakuɗa maza da mata gurin maulidi halali ne ko kuma haramun ne? Shine bayani na hankali na karatu. To idan halali ne, to kaga wannan da aka cire masa imanin shi ma sai an mana bayani. In yayi wannan abin za a cire masa imani, in kuma haramun ne, to dan yayi inkarul munkar yaya za a cire masa imani? Kaga duk shine bayanin da za ka yi. Amma ba ka ajiye abin da muka karanto kuma ka tafi wani rara gefe ba, ya jama'a za su fahimta? In ka ce wani sati, wancan satin baka da number wayar, me yasa baka kira cikin wancan satin ba? Kenan yanzu mu ajiye karatun da muka biyo, ga jama'a suna bin mu, suna so su ji daidai na faɗi ko ba daidai na faɗi ba. Suna so su ji wannan waliyin da ya cakuɗa maza da mata cikin maulidinsa, shin ya yi hakan ne ko bai haka ba, ko ƙarya na yi? Shin Shehu Ibrahim ya kawo ko bai kawo ba? Jama'a suna da hankali, suna so su ji. Shi ne abin da yake. Amma kawai ka zo ka ajiye kuma ka tafi kana rara gefe, yaya za a yi nan mu bakka ka yi mana surutu? Shi yasa da Allah a gurguje, da Allah ka tsaya ka yi bayani akan abin da muka yi bayani, zai fi saboda jama'a su fahimta. Na muna jin ka Halifa, sunanka ko? Ana jin ka.
Kana tare da ni? Yawwa, muna tare?
Eh, nan muna tare da Allah, ka ji na maimaita ma.
Allah ka tsaya, ka tsaya malam, tsaya. La haula wala quwwata. Wai Alkanawi, tsoro kake ji ne?
Kaga yanzu da kake ta cewa tsaya tsaya tsaya, kai ne alamar tsoro suka bayyana tattare da kai, saboda ni na yi shiru ma kawai na ƙara maimaita ma karatun ne, amma ni na yi shiru, amma cewa kake tsaya tsaya tsaya. To kaga kenan ka ce wani yana tsoro, to kai ne ai ka firgice. Shi yasa da Allah ka tsaya ka yi magana, za mu baka dama ka tsaya ka yi magana akan abin da muka yi magana. Na muna jin ka.
Wannan dalilin ne yasa fa ba ma kira in ka sa number waya.
A
Wannan dalilin ne yasa ba ma kira in ka sa number waya.
Wato saboda ina tsayawa akan cewa ka tsaya kan topic, abin da muke so yanzu ka ba mu amsa. Cakuɗa maza da mata a wajen maulidi da wannan waliyin yayi daidai ne ko ba daidai ba ne? Shi muke so ai mu ji amsa da Allah. To muna jin ka.
Ta Halli ka ji kuma mu ne ɗan ɗariƙa, mu ne ɗan maulidi.
Duk wannan kana ji surutun nan da Allah kana ji.
Da Allah ka tsaya.
To ai ba na so ne kai surutu, kawai ka tafi direct. To ai ka ji illar kuma. To a haka yanzu ka haifu ka zo kana surutu. Ni wallahi na zaci cewa da ya zo zai iya tsayawa ya kare. An ce waliyinku ya yi iskanci, ya cakuɗa maza da mata, an ce a daina zuwa gurin, ya cire imani. An yi da wajewa da shi, ya dawo da imani. Ya ce me ake inkari? Ya ce cakuɗa maza da mata a wajen maulidi, ya ce ana yi a ɗawafi. Shi ne kamata ka tsaya ka ba mu amsa. Amma wannan surutun da kake ba zai sa jama'a su fahimci gaskiya ba. Kuma kana cewa ka haifi, ai in ka haifi iza kun tafi amrin fa kun fi, zai ka zo kai mana bayani, wala za mu baka dama. Shine kawai da Allah ka tsaya, da Allah kai mana bayani. In kuma surutu za ka tsaya yi, to sai mu daina ɗaukan ka. Da Allah ka tsaya ka yi bayani, ka kara wannan waliyin. Farko abin da ya kamata ka fara magana a kai shine abin da wannan waliyi ya yi na cakuɗa maza da mata wajen maulidi daidai ne ko ba daidai ba ne? Shine muke so da Allah mu ji. Ka daina surutu.
Ina kiran ka saboda nan ka zo da Allah ka tsaya kai mana bayani, so ake a fahimta. Wannan abin da wannan waliyin naku yayi na cakuɗa maza da mata a wajen maulidi, daidai yayi ko ba daidai yayi ba? Shine magana. A'a, daidai yayi, ga dalilan. Sannan ya cire imani, yana da ikon ya cire wa wani imani, shi ma ka ba mu amsa. Hujjarsa cewa ana yi a ɗawafi, dalili ne ana yi a ɗawafi, kai ma ka yi, ka ba mu hujja, shine magana. Ma kana ɓata kanka lokaci aka kake cewa ka haifa a ɗariƙar. Ai duk wanda ya zo yana shirman nan, yana hayaniyan nan, ba wanda zai ce ya haifa a ɗariƙa. To ina ta kiransa dai bai ɗauka ba, ƙila ya gudu ko ya kulla wayarsa. Kun ga ina kiransa bai wannan ba, ƙila baya so ya tsaya a wajen kama waliyin, ƙila ba zai iya kare waliyin ba. Ina jin tayyu ni zaton da nake masa kenan. Gashi ina ta kiransa, ya fi so shi a bar waliyin nan ya sha. A'a, ba yanda za a yi ya zo ya yi iskanci, ya cakuɗa maza da mata a wajen maulidi, ya koya wa wa'insu, mu bar shi kawai ya sha. A'a, sai ka tsaya ka yi bayani, shine kawai. Ina ta kiransa, kunga ƙila ya gudu ne. To ina jin fa tayyu ma fa ba ya katse ba ne. Tsaya ku gani, na ga wai an ce on able, wato ƙila ma ya ma kulla wayar gaba ɗaya. Wato kai haka kake cewa kai ka haifa a ɗariƙa? A haka kake cewa ka haifa a ɗariƙa, an baka dama kana guduwa. Wato kai waliyin nan ne da ya cakuɗa maza da mata kake so ya sha. Wallahi ba zai sha ba. Kake so ya sha. Abin da muka karanto cikin littafin Shehu Ibrahim ya zamanto haba'an mansura ko? A to ba zai yiwu ba. Ai dole sai ka tsaya ka yi mana bayanin wannan waliyin da ya cire imani saboda ya cakuɗa maza da mata, sai ka tsaya nan ka yi bayani. A wato so kake ya sha. Ai ba zai sha ba tun da muka ɗauko shi muka sa shi a fefe. To ina ganin yan uwa za ku ci gaba da kira, shi wannan ya gudu. Wa yake da sunansa? Wai Halifa, wa yake? Halifa Rabi'u Ahmad. To ya gudu shi. Ya gudu wallahi, ina kiransa ya ki ɗauka, ya gudu. Tsaya ku ji kuma. Kun ji ko? To ya gudu gaskiya, shi ya gudu. Da haka to yanzu 'yan ɗariƙa waɗanda za su iya kare wannan waliyi mai cire imani, mai cakuɗa maza da mata a wajen maulidi, in an ce a daina zuwa ya cire imani, idan ya da imani ya ce to ai haka ake a ɗawafi. Da haka duk iskancin da kaga suna yi na cakuɗa maza da mata koya suka yi. Waliyan ne. Shehu Ibrahim ya kawo wannan ne a matsayin cewa yana daga cikin ahalul khususiyyati. To kun ga dai wannan ina jin fa ya gudu. Ya gudu gaskiya. Da haka ku ci gaba da kira, ga wani dan uwa nan yayi kira, amma shi wancan ya gudu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam ya Sheikh.
Barka da zuwa, da wa muke magana?
Ya sunana Usman Abubakar Sa'ad.
Wake Malam Usman Abubakar, muna jin ka, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah ya Sheikh, ya ƙoƙari kuma ya ijtihadi.
To wallahi alhamdulillah.
To ya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Da wannan gudunmawa da yake badawa na faɗakar da al'umma.
Amin amin.
Kuma ko yanzu mai son gaskiya ya kamata ya gane cewa gaskiyar nan ta bayyana gare shi, in har da gaske ne gaskiyar yake nema.
Gaskiya ne.
Yanzu kaga zuwan wannan bawan Allah a zuwa kawo abubuwa waɗanda kake shakka maka tunkara, ka nemi ka gudu wani wuri, kuma ana ƙoƙarin a dawo a tsaye da kai akan abin da ake tattaunawa, kuma kana hayaniyar wai an hana ka kai magana, wannan ta sa ba ku zuwa. Kaga duk mai hankali ma zai gane cewa wato sai da ku akan topic yasa kuke shakka ku zo kenan. Ai da ba dan haka ba, tun daga abin da aka ce aka karanta, sai ka buɗe littafi ka nuna mana sharaɗi ko kuma a'a dalili na wannan abin ya cancanta, ba matsala.
Gaskiya ne.
In kuskure ne ka zo ka tabbatar.
Gaskiya ne.
Amma ba zai yi ana ƙoƙarin kana nan wurin ka dinga tsallaka wani wuri, wani abu da ya gabata tuntuna ma an yi shi a baya, sai ka koma ka yi magana akai ba, bayan ga abin da al'umma suka taru da lokacinsu da datansu da komai nasu suke sauraron ka dan su fahimta.
Gaskiya ne.
Amma kuma saboda ƙarfin hali, ni ƙarfin hali na 'yan ɗariƙar Tijjaniya yana bani al'ajabi. Wallahi irin wannan abin da kuke yi mabiya, idan malaman ku ke karatu na ɗariƙa yau ɗaliban ilimi daga ɓangaren mu suke kira ake yin haka, wallahi za mu ce ba su da gaskiya, za mu yi musu tawaye.
Gaskiya ne.
Dan ba za mu ɗauka ba, ba za mu yadda ba.
Gaskiya
Da hankalinku mutum ya dinga zuwa yana muku irin wannan walawalar alabashi, tunda ya san mafi akasarinku ba hankali suke sakawa cikin zantuka ba, sai su ce, "Eh, okay, ai dama shi wannan ne sama ba sa zuwa." To dama waye yake zuwa? Waye ya isa ya zo? Ai ba wanda zai zo. Kuma wannan shafin da ake ciki ba 'yan dariƙa ba, ko ahli suna kai raddi a nan gidan bai sai zo ba, balle ma su. So da Allah su gane me ake cewa. Idan baka da abin cewa, ka hakura ka kyala mutane wanda za su kira su fatan alkhairi su yi. In mun saka shehunan ku a faifai, an tambara su, an nuna su, an faɗi dalili, in ba yadda za ka yi, kawai kai haƙuri. Ruwanka ne ka zaɓi ka dafa idanunka ka bi su a haka. Ruwanka ne ka tubar wa Allah ka kama gaskiya.
Gaskiya ne.
Dan ta bayyana gare ka.
Wato
To wannan mu shine abin da muke kiransu da Allah ya kamata su fahimta.
Wato Malam Usman, in na fahimta, wato cewa sai sun tsaya akan topic shi yake hana su kira.
Eh, shi yawa. Wallahi wallahi shek, wannan shine fa. Ai zancen sa abin da ke nufi kenan ai. Ai shi yasa ba ma kira. To kaga mai hankali sai gane, oke, tsayi da kai inda ake so din abin da ke tattauna shi yasa ba kwa kira. Wato su kullun in ga topic sai a bar mutum ya tafi daji, ya je wani wuri ya ta surutu. Alabashi in yari ɓaci wannan surutun, ya san mafi akasarin mabiyansu mahaukata ne, sakarkaru, ba sa saka hankali, ba sa saka tunani da ilimi su fahimci zantuka. To wannan mu haka za mu tsaya, duk abin da yake topic ne a kansa za mu tsaya. In ba su shirya ba, kada su zo.
Gaskiya ne.
In ba su zo ba, su ƙyale mu mu zo mu fatan alkhairi, ya ishe mu ma haka, ai karatun ya fita.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi ya Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin, Allah ya saka da alkhairi. Eh to gaskiya kuma kana ji, in dai haka ne yasa ba kwa kira, cewa ku tsaya akan topic shi yasa ba kwa so ku yi kira, to gaskiya mu kuma ba za mu ba ku dama ku ringa zuwa bayan fage kuna ihu ba. Dole ku tsaya a filin daga. Wannan shine maganar karatu. Ni ɗalibin usulul fiqh ne, ɗalibi ne ni. Na san abin da ake kira mahallin niza, na san mahimmancin mahallin niza, na san mahimmancinsa. Malama ba sa fara tattaunawa cikin matsala sai sun yi tahriru mahallin niza, sai sun ware, sun tantance, sun tankaɗe, sun rairaye filin dagar, sun ambaci wajhul ittifaq, sa'annan sun ambaci wajhul ikhtilaf, wanda shine mahallin niza. An gane? Sai su kawo, sannan su shiga mas'ala. Amma kawai to ta yaya za a samu fa'ida in dai za a zo a ringa rara gefe, kai ka zo ka bugi can, kai ka zo ka bugi can, ta yaya to za a samu fa'idar zaman? Ai jama'a suna so su ji shin ƙarya na karanto cikin littafin Shehu Ibrahim, suna so su ji ai ko da gaske nake, hakan ne abin da na faɗi, suna so su ji. Amma yanzu kawai na gama karanto waje, jama'a suna so su gane gaskiya ta ko ƙaryata, sai ka ajiye gurin da na karanto, sai ka tafi wani waje kana shirme, kana rara gefe, kana ihu. To ya jama'a za su samu fa'ida na abin da na karanto? Shi yasa ga wani ya yi. Wa alaikum salam, barka da zuwa.
Malam Alkanawi.
Barka da ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, ina ma fatan alkhairi.
To ni ma ina amsawa.
Masha Allah, ni yanzu na hau daga kana magana akan shi Ibrahim radiyallahu anhu ya sa cewa ya koya wa muridansa su dinga haɗa mata da maza a wajen maulidi.
Amma kana ji ɗan uwa? Haka ka ji na ce Shehu Ibrahim na ambaci suna ko cewa ne waliyai?
Oh, wali, to astaghfirullah, afwan, to ala ina neman afwa.
Adalci.
To abin da nace, kana ji, nace wannan cakuɗa maza da mata da ake a wajen maulidi, nace waliyai ne suka koya. Kuma na karanto cikin littafin Shehu Ibrahim, gashi a hannuna, Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abil Abbasi. Kana ji? Shehu Ibrahim ya ka kissa wani waliyi ne, Sayyidi Ahmad al-Badawi. Shi wannan Sayyidi Ahmad al-Badawi din, abin da yake shine cakuɗa maza da mata a wajen maulidinsa. Sai wani muridi sai ya yi inkari, ya ce a daina zuwa. Kana ji? Yana cewa a daina zuwa kawai sai ya cire masa imani. Daga cewa a daina zuwa
Shi waliyin sai ya cire masa imani?
Eh, shi waliyin sai ya cire wa wanda ya ce a daina zuwa gurin maulidin imani. Kana ji? Da ya cire masa imanin sai suka yi da wajewa da shi. Sai ya nemi agajinsa da ya da masa da imani, sai ya ce zai da masa da imani, sai ya ce da sharaɗin ba zai ƙara ba. Sai ya ce ya yadda, sai ya mai masa da imanin. Bayan ya da masa da imanin, sai waliyin yake tambaya wanda ya ce a daina zuwa maulidin, sai ya ce me kake inkari? Sai shi wanda aka cire wa imanin sai ya ce ca kuɗuwan. Ina zuwa, ina zuwa, tsaya na gama. Tsaya na gama na to ai baka tsaya na ai na gama ba, na gaya ma abin da na karanto a ciki. Sai ya ce cakuɗa maza da mata yake inkari. Sai shi waliyin ya ce to ai wannan cakuɗa maza da mata ai ana yi ma a ɗawafi, kuma ba wanda ya hana. Ka fahimta? To kaga sai nake tambayoyi ga 'yan ɗariƙa ana. Farko dai Shehu Ibrahim ne ya kawo batun wannan waliyin. To kaga nake tambaya, shin cakuɗa maza da mata a wajen maulidi daidai ne? To kaga idan 'yan ɗariƙa suka zo sai su ba mu amsa daidai ne ba daidai ba ne, su ba da hujja. Sannan idan mutum ya yi inkarin a daina cakuɗa maza da mata, an cire masa imani, me aka yi? Sannan hujjar cewa ana yi a ɗawafi shi yasa shi ma yake yi, dalili ne a shari'a ko ba dalili ba ne? To kaji abin da na zauna nan. Muna jin ka.
Ƙwarai da gaske. To yanzu ni abin da nake so ka fahimta, Malam Alkanawi.
Na'am.
Shi Ibrahim da ya kawo wannan maganar. Kaga ba tare da na duba ba zan tambaye ka. Shi Ibrahim ya tabbatar da wannan maganar ne, ya ce a dinga yi, ya ce muridansu su dinga yi?
To, wannan amsa, kana ji, dalili ya nuna Shehu Ibrahim ya ce a ringa yi. Ka san dalili?
Eh, ai misali.
A'a, ai tsaya ka ji.
ai kawo
Yawwa, ai tambaya ta kai, kuma ina da dalilin da ya sa ai na ce haka.
Yawwa, to shi kenan, ina sauraron ka.
Yanzu in waliyi yayi abu, da Allah kuna koyi da waliyin ko ba kwa koyi da shi?
Muna koyi da waliyi dan muna yi sosai, aikinmu ne koyi da waliyi.
To kaga wannan da ya cakuɗa maza da mata a wajen maulidi, cakuɗawar kuma ai za ku yi koyi da shi tunda ai waliyi ne ko?
Yawwa, to ai baka bari na gama tambaya Ka gani baka bani Kuma maka baka bani amsa ba ne.
ta. Tsaya mana, tsaya mana. kaga ka bani amsa ta. Ka bani amsa ta. To ai ka idan aka yi muku tambayar da ba ta da amsa kuma sai ku bar tambayar sai ku tafi wani waje.
Fahimce ni, ni an fahimce ka ne ba.
To ina jin ka. Yi bayani, tunda kuna koyi da wali, to ba shi ya cakuɗa maza da mata.
ina so ka fahimce ni in Ka bari ni ma yi tambayar da na yi in maimaita sai ka bani amsar ta.
To ai na baka amsar. Yanzu bayani nake yi. Na ce ma Shehu Ibrahim ya nuna hakan daidai ne. Ka san dalili?
Ibrahim ya ba wa muridansa dama su dinga yi?
Wato kaga na baka amsar, ka dawo da ni baya kai. Akwai abin da yake nunawa Shehu Ibrahim ya yadda da wannan. Ka san dalili? Ka san dalili? Na farko ya tabbatar da waliyi ne wannan abu. Waliyi ne yayi.
Eh, ya tabbatar da karatun, ya tabbatar da cewa waliyi ne.
Yawa, waliyi ne. Kuma in ba daidai ba ne, in ba daidai ba, ta yaya za a ce an yi masa inkari kuma ya cire imani in ba daidai ba? Haka aikin hankali.
Ni Shehu Ibrahim din ne inkari kenan, ko Shehu Ibrahim tabbatar da maganar sa ya ce muridansa su dinga yi?
Wato kai fa kace kuna koyi da
Kawai tambaya ta, idan Shehu Ibrahim ne ya ce muridansa su dinga yi, shi kenan fakat Shehu Ibrahim ya ce muridansa su dinga yin wannan abun?
Amsa ka in ta fito, in bata fito ba ya rage ina ka, na baka amsa.
Yanzu ni abin da nake so kana
A ni baka bani. Eh.
Cewa ne ma ya nuna cewa daidai ne saboda ya ce waliyin ya cire imani.
Ya nuna daban. Ya nuna daban, ya ce muridansa su dinga yi daban.
To tsaya, ya isa. Ka yadda ya nuna din kenan.
Ai ya ce ya ɗauko abu, akwai abin da idan karatu ya zo.
Allah ya sa mu dace. Yanzu dai kana ji, tsaya ka ji dai, tsaya ka ji dai. Yanzu kana ji, saboda mu fahimci juna da ke, tsaya da Allah. Kaga zan tashi in je in yi sallah. Tsaya da Allah. Kaga bai kamata ba, muna abu ne dan fahimta. Yanzu waliyin nan da ya cakuɗa maza da mata, ka yadda ya cakuɗa maza da mata ko baka yadda ba?
A'a, ba wai ban yadda ba, saboda ka gane ni ba wali ni ba, kaga wancan wali da yake maganar, ban san shi ba.
A to ai ba sharadi ba ne sai ka san shi. In dai ka yadda da Shehu Ibrahim da ya kawo shi ya ce waliyi ne, ai shi kenan. Ok, sai ka san mutum kenan. Idan sai ka san mutum zaka karɓi abin da aka kawo dangane da shi, to ai ba ka karɓi komai ba a cikin addini kenan. Yadda da wanda ya kawo shi yake sawa a karɓa ai. Shi yasa ake cewa adalatun rawi, adalcin wanda yake marawaici, ya zamanto musulmi mai hankali baligi. Adalcin mutum ne ai yake sawa ake karɓa, amma ba lallai ne abin da me shi ya yi shi sai ka san shi ba. Ni dai kawai yanzu abin da muke so mu ji, shin wannan waliyin abin da ya aikata daidai ne ko ba daidai ba ne na cakuɗa maza da mata? Da Allah kai mana bayani don Allah, ka ajiye batun Shehu Ibrahim kaza kaza kaza, daidai ne ko ba daidai ba ne?
Ka zo gurin da nake so ka zo.
To daidai ne ko
Magana ta gaskiya, cakuɗa maza da mata a wajen maulidi ba daidai ba ne. Amma ni ina so ka cire Shehu Ibrahim a ciki.
Tsaya, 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 tsaya mana. Ai abu ne ake dalla dalla. Wato kana so ka ce wannan waliyin da yayi wannan abu fasikanci yayi kenan, gawa al'umma su ji. Eh, kana so ka ce wannan waliyin fasikanci yayi. Tsaya mana, tsaya mana, tsaya da Allah. Kana so ka ce wannan waliyin fasikanci yayi kenan ko haka kake so ka ce?
Ba zan ce maka haka ba, amma ina so ka mun bayanin fasikanci. Me ake cewa fasikanci?
Shine fita daga da'ar Allah, shine fasikanci. Ai wannan ai ya fita daga da'ar Allah tunda yayi abin da Allah ya hana, ko cakuɗa maza da mata, ko yayi fasikanci.
Yanzu kenan, yanzu kenan, yanzu.
Ba wai yanzu kenan ba, ina ganin zan dan bawa wani dama. Eh, Malam Usman, zan yi kiran ka, zan tashi in sallah. Da Allah ka dan riƙe mun, zan je in sallah, zan dawo kuma na ci gaba. Eh, ka dan riƙe mun Malam Usman, zan je in sallah. Yawa, ka dan riƙe mun, ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, zan je in sallah. Ai Malam Usman, kai za ka ɗan riƙe mu. Eh, kai kuma da kake bayani ka bari sai na dawo. Assalamu alaikum, ina zuwa, gani nan. Gani nan zuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum ya Malam Usman, na fa tashi, ka ɗan riƙe mun, zan yi sallah.
To shikenan, ba da wa shek. Assalamu ba ba. Assalamu alaikum. To maganar gaskiya, ɗan uwanmu 'yan ɗariƙa, da Allah ku dinga zama wa kawukan ku masu adalci a rayuwa da addini. Yanzu mutane ne suke zuwa daga ɓangaren ɗariƙa, ana tabbatar da Misali, abin da malaminsu ko shehunsu ya kawo a littafi na ɗaya daga cikin waliyansu, an yi masa inkari na yayi maulidi ana taruwa maza da mata, wanda ya masa inkarin ya zare masa imani. Kuma asali wannan abin kaga ba wai addini ba ne ba. Sannan saboda maka inkari, misali ka zare wa mutum imani, to kai a mazauninka na wanda kake da riƙa, ai tambayar da ya kamata ka yi idan ka zo, ba ka kawo tawili akan cewa ai shehunka ba shi ne a karan kansa ya yi wannan abin ko ya kawo ba, amma menene matsayin mutumin da ya kawo a matsayin wali na cewa ya aiwatar da wannan abin, kuma yi masa inkari, wane ne shi da zai ce ya zare wa mutum mai imani? Wannan duk kuskure ne. To tambayar da aka yi maka, shin wannan abin da aka yi din na cakuɗa maza da matan, menene matsayinsa? Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, eh, ba daidai ba ne ba. Kuma sannan kana tambayar sai an yi maka bayani na rashin daidai din wannan abin, an gaya maka cewa wannan abin da ya fita ne daga cikin tsarin Ubangiji. To don haka abin nan da ya yi ba daidai ba ne ba, kuskure ne, laifi ya yi. Wanda mu a tunani ma abin da muke gani, shehu ma bai kamata ya kawo maganar ba, bai kamata ya kawo ta nan wurin ba. Haka zalika ai da wannan za mu ci duk waɗanda suke aiwatar da bukukuwa na maulidi suke cakuɗa mata da mazan, ai ga daga inda suka samu misali ɗaurin gindi na aiwatar da abin da suke son su yi. Tunda ai ga shehunan ku sun yi a baya, kuma hakan bai nuna cewa sun misali barranta da wannan aikin ba. Hasali ma wanda ya barranta da abin bai yarda da shi ba, shi shine mai laifi a wurinsu. Kaga wannan a zahiri a musulunci kusan duk wanda zai zo ya wannan abin in har koyi yake yi da ku, shi ma wanda ya farar da wannan din ai yana da misali kamasho na aikin da aka yi mara kyau. To wannan shine sai ku zo ko da yaushe ku yi ta ƙoƙari kuna bijirewa topic da ake tattaunawa. Ba za ka bi shehunka ba ka dinga tunanin kai za ka bi shehunka a daidai ko bisa kuskure ba. Wanda kaɗai ake makauniyar biyayya manzon Allah ne. Manzon Allah kaɗai shi ake makauniyar biyayya. Amma duk wani mutum saɓanin shi, misali, ba wanda ya umarce ka da kame wannan biyayyar. To amma kwatanta kamar misali shehunanku da kamar matsayi na annabawa ko kuma annabi ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan shi yakan sa kuna saka su a kusan daraja guda ɗaya. Sun saka muku ƙa'idoji na cewa ba a saba wa maganar shehu, kuma kai a mazauninka na muridi ba ka tambayar shehu dan menene yayi kaza, baka da yanci. To wannan wani irin addini ne? Wanne irin tafiya ce? Wace irin aƙida ne da za a ce mutum ba shi da misali yanci na ya tambaya, in har za a dinga tabbatar maka a hadisai gashi nan kana ji daban-daban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai aiwatar da abubuwa, sahabbai idan ba su fahimta ba su buƙaci ƙarin bayani, su ce menene sa kaza, yayi musu bayani, wannan duk bai zama laifi ba. To aka tambayi misali fiyayyen halitta ma ga baki ɗaya, to dan menene shi shehun ka in particular ce ba za a tambaye shi ba? Wannan gaskiya kuskure ne. Kuma tsarin da suka dora ku a kai na cewa a duk wanda ya saba maganar shehu ya fita ɗariƙa kuma ya yi ridda ne, kuma ridda ɗariƙa a idan aka yi ba a komawa, sabanin ko da musulunci idan aka yi ridda ma ana komawa a ƙara karɓar kalmar shahada mutum ya dawo cikin musulunci. Amma tafiya ta ɗariƙa akwai wannan sa abin ya saba da na musulunci. In ka karyata shehunka ka yi ridda, ka fita ɗariƙa ba dawowa. Sannan ka karyata shehunka ko baka yarda da shi ba akan abin da ya kawo na ba daidai ba, Wannan yakan sa bala'i ya same ka da fitintunu da makamantansu. Wannan kuma duk ƙarya ne. Mun riga mun gani, malamanmu da yawa yau da suke koyar da mu al'amura na addinin Musuluncin nan, suke ƙara haska mana hanya muke fahimta, da yawansu sun yi ɗariƙan nan, kuma sun yi wa Shehu inkari, shi yasa suka barta, suka dawo suka ci gaba da tafiyar sunna, wanda kuma hakan bai haifar musu da komai ba sai haske da alkhairi a cikin tafiyar. To wannan ne na gani da Allah muna kiran 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa ya kasance suna faɗaɗa ƙirazansu. Idan gaskiya ta tabbata gare su, su dinga kallon gaskiyar, don gaskiyar shine abin da ya fi cancanta mutum ya kalla. Gaskiyar ba wai daga malamin ba ne ba, a'a, daga Allah ne, kuma gaskiyar tashi ce, kuma shi yake taimakonta. To don haka kawai in ta bayyana gare ka, walau a hannun wanda yake ɗan izala ne ko saɓanin wannan, har ka kalli misali wani abu na kamar mustawashi, ko kuma kada ka kalli abin da yake na wannan ɗin shi ne, kawai ka kalli gaskiyar, ba ruwanka da wani abu na shi, sai Allah ya taimake ka, kuma sai ka ƙara fahimtar addini, ka dinga ganin haske. Amma ba zai yi ko da yaushe ana zuwa ana kawo abubuwa na kafirci, ana kawo abubuwa na shirkat, kuma still kana ƙara makalewa waɗannan shehunan ba. Wannan gaskiya kuskure ne. Ba ma fatan a ce wai duk wanda muke tare da su a nan gurin ake wannan tafiyar, wani mu ya shiga wuta. Hakan ba riba ba ne gare mu. Kuma kasantuwar mu duka 'yan aljanna, wallahi ba abin da ya tauye mu. Samun mu bai sa a hana ka, ko kuma samun ka a hana mu, kuma za mu so haka. To amma a doro na gaskiya, kusan duk wanda al'amari Allah ya kaddara dole ne sai ya fuskanci hukuba da azabarsa, wannan babu yadda za ka yi da shi. A ko manzon Allah da ya zo, akwai waɗanda ba su karɓi musuluncin ba, kuma ba wai don ba su gamsu da cewa addinin ba gaskiya ba ne ba. Hasali ma suna na mai gaskiya, mai amana, Al'amin da aka saka, su ne suka saka mai shi. To wannan shine gaskiya abin mafi dacewa. Da Allah ku dinga zuwa da buɗaɗɗiyar zuciya. Idan an gaya muku abu, ku zo ku kalubalanta. In kun kalubalanta, dalili ya tabbata gare ku cewa ba daidai ba ne ba, ba ka da wani faɗuwa. Wallahi mutuncin ka ne da kimar ka da daraja ma mutane za su gani da cewa kai ka barranta da wani mutum, ba ka taɓa kallon shaksiyarsa ko wani abu ka barranta da shi, ba ka yadda da shi ba, ka kama abin da yake na gaskiya ne. Ina ganin ko a ɗabi'a ta al'ada a ce an cakuɗa maza da mata, ba ma a addini ba, ko kuma wani abu da aka ƙirƙirar da sunan bai murna da samuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda babu shi, babu wannan abin addini. Kuma a hakan a yi ƙoƙarin a tabbatar maka da cewa ga cakuɗuwa da ake samu na ɓangare biyu tsakanin maza da mata nan, ko ba addini kai ma ya kamata idan ƙyale ka, a al'adance ma za ka ce kuskure ne, dan ba lallai al'ada ka ta karɓi wannan abu ba. To wannan shine maganar gaskiya, da shine maganar gaskiya. Allah ya taimake mu akan gaskiya, Allah ya ganar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, Allah kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Ba dai da wannan nake cewa har yanzu ba a samar da wata gamsasshiya, don babu ba wata hujja da za a ce ta isa da ta wadatar akan cewa sai an ɗabbaka wannan abin da ake na maulidi. A wannan abin gaskiya ba zai taɓa tabbata addini ba, domin duk abin da bai zama addini a lokacin manzon Allah ba da lokacin rayuwar sahabbansa, to ba zai yiwu ba a yau a ce abin da ya zama addini ba. Wannan ba zai taɓa kasantuwa ba gaskiya. Mu sai mu riko da gaskiya, kuma bi Allah, kuma mu riƙe a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine kawai abin da yake tabbas gare mu. Yau muna gani mutanen da suna zuwa gaban malam, babu wanda yake ko da attempt ne da fuskar ya kare abin da ake tuhuma. Wannan a nan doron duniya kenan, ba wai a gaban Ubangiji ba. To idan a yau a gaban malamin mu, misali Sheikh Sani Rabiu Alkanawi, baka iya zama ko ka tsaya ka kare abin da yake na aƙidar ka ba ne ba, to ni ina ganin abin ma da nauyi a ce ka je gaban Allah idan har a gaban bawansa baka iya tsayawa ka kare abin da kake yi ba. To yaushe ne za a ce a gaban Ubangiji ka iya ka kare wannan abin? Ai ba zai yi ba, ba zai yi ba. Allah mu zama mutane masu hange, masu hankali, masu tunani, masu saka misali hankali da ilimi a cikin abubuwan da ake tattaunawa. Mu a matafiyarmu, duk abin da ya saba da abin da Annabi ya zo da shi da kuma sahabbai, to muna bijire wannan abin gaskiya. Duk abin da ya saba, ba mu tarayya, ba ma kallon cewa malam wane ne ko kaza ne. A'a, za mu bar mashi abin nan, za mu bar mashi abinsa, za mu kama abin da ya tabbata a addini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yi ta kawo muku zantuka na malamanku waɗanda kuka naɗa su waliyai, ana kawo muku abin da yake ƙarara, gashi abin nan ba daidai ba ne ba, abin nan kai tsaye fita ne daga da'a ta Allah. Amma idan kawo mutum sai ya yi tawili, sai ya yi ƙoƙarin ya ba wa mutum kariya, sai ya yi ƙoƙarin ya nisantar da shehunansa a kai. Wannan kam gaskiya ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Da Allah yan uwa, ya kamata mu fahimta, ya kamata mu gyara, mu kiyaye. Kuma kamar yadda aka faɗi a baya, raddi akan abin da yake na kuskure ne, ba wai ga abin da shafi ɗariƙa ba. A wannan fejin mutane sun isa shaida, duk muna nan muna gani. Wallahi billahi azim, ko waɗanda suke da'awar Ahlus sunna ne aka kawo su aka yi musu raddi akan abin da yake kuskure ne a nan wurin, babu ɗaya da ya haifu ya iya tanka wannan abin a ilimi, babu. Akwai waɗanda suke da'awar ilimi, suke da'awar malunta, wanda an musu ɗai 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 ɗai, aƙalla ba za su gaza mutum huɗu zuwa biyar ba, amma babu wanda ko da da wasa ya koma fejinsa ya nemi tattauna wannan maganar da aka yi a baya, babu wanda yake yi. Dole haka ake haƙura. Ga mai jin tsoron Allah, ya rage nashi ya kiyaye, kada ya kare yi, ya nisanci abin. Wanda suke san gaskiya kenan. Wasu kuma hakan sukan ci gaba da yi, waɗanda an yi masu ɗin an ƙara yi, an ƙara yi. Ina magana ne nan a wannan lokacin akan yan bidi'a, wanda zaka ga mutum har yanzu ya kunna uwar shegu, ba wai dan bai ci ba, kuma ba wai dan bai gamsu cewa wannan abin da aka yi masa ba yana tsaye ne akan kuskure. Amma ka zaka ga mutum ya toge, ya tsaya akan wannan batan, kuma yana ƙara batar da mutane, yana ƙara batar da al'umma waɗanda ba su da ilimi akan wannan abin, yana cutar da su. To yaushe ne za mu zo mu dinga rayuwa a haka bayan mun bambanta da dabbobi ko da tumaki? Wannan hankali da Allah ya sa mana ba ya saka mana ba ne kawai a dan waɗansu al'amura namu kawai na duniya ko cinikayya ko waɗansu abubuwa da za a yi. A'a, Allah ya saka mana hankali, ya ba mu ilimi da za mu dinga tantance abin da yake na gaskiya ne da akasinta. Abin da al'ajabi, ka ga mutum yau a waɗansu al'amura na duniya ya zo yana aiwatarwa, babu da ɗaya wani mutum da zai iya mashi wayo ko ya raina masa hankali. Duk wani lissafi da za a yi al'amura na kasuwanci, na neman duniya da makamantansu, baya yiwa. Amma yayin da aka zo kuma cikin al'amura na addini, sai ka ga mutum, ka dinga fahimtar cewa wannan menene bambancinsa da dabba? Menene yasa a nan ba za ka iya saka hankalinka ko ilimin da Allah ya baka, ko ma ka tambaya ko ka tuhuma ba ka yi?
Kawai in an ce kai Shehu ya faɗi tasliman jadid, to wannan kuskure ne, ba zai yi ba.
Sun tafi.
Ya Shek, kamar ka ɗauko.
Assalamu alaikum. Eh, gani na dawo, na yi sallar.
To ya shek, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Allah ya saka. Nan ga wayansu suna kira, ga wani nan yana kira.
Allah ya
Amin, mun gode. Eh, ga wani nan yana kira shi ma, za mu ba su dama. Akwai dai wanda yake kalla, shi ya kamata mu ɗauka. Wato abin da ya kamata ku yi mana a nan shi ne wannan abin da muka karanto, waliyi ne yake cakuɗa maza da mata a wajen maulidi, aka ce a daina zuwa gurin maulidinsa, ya cire imani. Ya kamata ku gaya mana mawkifinku ku, wannan waliyin shedan ne. Da haka mu mun gina ne duk abin da aka zo aka yi na cakuɗa maza da mata, to ga waɗanda suka koyar, kuma mun faɗi. Ko kaka kuka yi magana zai ɗan shigo nan shek. Shi yasa ga wani nan yana kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Shek, to sunana Usman Umar daga nan karamar kuma Kura ta jihar Kano.
Malam Usman, barka da zuwa. Ka ji abin da aka tattauna aka karanto ku?
Eh, tabbas na ji abin da ake tattauna akan wannan matsala ta a yanda ake abubuwa na rashin da'a da rashin ladabi a gurin maulidi.
Eh, kuma waliyai ne suka koya.
Tabbas wannan magana haka take, duba da ko da ma a ce Malam Alkanawi baka kawo mana wani littafi da yake nuna haka ba, to waƙi ma ya nuna mana abin da yake faruwa su ne suka asasa shi.
Eh, ka san za ta iya yiwuwa na waƙi ai su ce ba haka ba, amma kaga dai da yake cikin littafi ne, kuma wanda ya rubuta littafin babba ne kaga a tafiyar.
Eh, kuma magana sa ba a raddi a gare ta, an ya faɗa ya ta zauna kawai. To tabbas wannan ya tabbata abin da suke koyarwa koyarwa su ce, gashi nan yanzu tana nema ta tafi ƙarfin su. Wasu su daga ciki da suke inkarin wannan abubuwa, rashin sani ne yasa suke inkari. Domin ni na tabbata in suka je cikin irin shehunan nasu da suke da wannan aƙida, ba za su yarda da wannan. Su da suke halatta kowanne irin abu, kowanne irin abu su sun halatta shi a cikin su, ba laifi ba ne.
To Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane ba.
Ai daga cikin aƙidar tasu ai gashi nan tana daɗa bayyana da abubuwan da kuke faɗa, in ma sun karyata sun ki yadda sun juya baya, to ai gashi nan a aikace muna ganin sa. Duk wani irin abu da kuka karanto a littafin su, babu wani irin abu da ba mu gan shi a zahiri ba ya faru ba. Saboda haka ko ya fito suna ta wannan kare-karen kawai suna yi ne, Malam Alkanawi.
To Allah ya tsare, Allah ya sa mu dace. Na'am, ga wani nan yana kira. Ga wani nan yana kira, ku bari. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, dan uwa, da
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ibada, ya wajen?
Bala Hassan daga nan Libya.
To barka da zuwa. Bala Hassan, ya
Barka da fatan an tashi lafiya.
To wallahi alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi, sanu da ƙoƙari. Kuma na tura ma wani bidiyo, ina ga yana alaka da wannan topic.
Ok, to ba matsala, zan yi duba na gani. Allah ya saka da alkhairi. Akwai wani dan uwa wanda na tashi, ya kamata a bashi dama. Wannan shine adalci. Tsaya mu dan bashi dama. Sai wannan idan bai zo ba ina jin zan tashi. In bai zo ba zan tashi. Allah ya gani mun ba su dama kuma mun yi karatu. Ga littafin da muka karanto kuma mun nuna, mun yi bayani. Ina ganin baya nan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa.